Ya mace baiwar Allah, ya mace baiwar Allah, ya mace,
Ya mace.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jammai! Jammai! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi. Jammai! Jammai! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ina yarinyar nan ta shiga kenan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. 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 Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Bismillah, yawwa. Alhamdulillah.
Yaya, ina fatan dai kin tuna mishi.
Alhaji. Alhaji. Sabulun wanka na ya ƙare.
Okay.
Man gashi kan shi ma tun jiya ya ƙare.
Ni ma haka. Jiya ba sai gurin da karɓi sabulu na wanka.
Ƙwarai kuwa.
To ai wannan nake jin babu wani abu. Ku kira mun Bello sai ya je ya siyo muku a babban layi. Kun gani ma yau ba shayin nan nake sha'awa ba. Shi sa nake so zan je can babban layi na ci waina. Don haka ku kira shi.
To, Alhaji, in waina kake so ka ci, me yasa ba za a yi maka a gida ba? Ai za ta fi daɗi.
To in banda abinki yanzu yaushe aka je aka niƙo shinkafar a haɗa wannan a haɗa wancan. Kuma ni gaskiya yunwa nake ji. Je ki kira shi kawai.
To shi kenan.
Ha.
Ya mace baiwar Allah, ya mace baiwar Allah, ya mace,
Ya mace.
Akwai miliyoyin yara mata da ba sa zuwa makarantar boko. Da yawansu na fuskantar barazanar dakatarwa kafin kammala matakin farko na karatun nasu, sakamakon tsauraran al'adu, bambancin addini, nuna fifikon jinsi da ma tauye musu damar cimma burinsu na rayuwa. Wajibi ne daina daƙile karatun yara mata. Lokaci yayi da ya kamata a ba su damar su domin ilimi wajibi ne kuma hakkin kowane ɗan adam ne a rayuwa. Ilimin 'ya mace shine ginshiƙin rayuwa domin mata iyayenmu ne.
Girl child is the life giver and the mother of the nation. Let's together take her off the streets and support the growth of a better future.
Wannan saƙo ne daga Hukumar Ilimin Bai Ɗaya, UBEC.
Millions of female children are out of school. Many more face the risk of being withdrawn even before completing 4 years of education. They are victims of social, cultural, and negative religious influences which stall their educational pursuits. Gender inequality in education undermines the struggle for equal opportunities. Stop the subordination of the girl child now. The right to education is the right of every child.
Girl child is the life giver and the mother of the nation. Let's together take her off the streets and support the growth of a better future.
This message is from the Universal Basic Education Commission, UBEC.
Baiwar Allah, ya mace, baiwar Allah, ya mace,
Ya mace. Salamu alaikum. Bello.
Alaikum salam. Anti Karima.
Yayanka na neman ka, zaka je ka yi sayayya. Lafiya kuwa?
Anti Karima, cikina ne yake ɗan murɗa haka haka.
To, cikinka kuma?
Eh.
Ba ɗazun naga kana ta shan wake a waya ba, yanzu kuma ka ce cikinka na ciwo, to me ka ci?
Eh, kin san da kaɗan kaɗan ciwon cikin ya fara, da kaɗan kaɗan ne.
To kaga, ba zama za ka yi ba, tashi za ka yi. A je a samo maganin da za ka sha ka ji saukin wannan ciwon cikin naka.
Ai akwai asalin magani na ma ne da na baro shi a can birni ne. To kuma ma matsalar na ɗan manta sunan shi ne. Kaman na dai manta sunan shi ne, inda a ce na tuna da sai in je in so, amma dai in na koma zan sha.
Ka tashi a je a nemo abin da za ka sha don ka ji saukin wannan ciwon cikin naka.
Anti Karima, na samu ma na sha wani. To amma kin san na birnin da yake ya fi kyau ne shine dar. Wallahi na birnin ya ɗan fi man wannan ne shi yasa.
To Allah ya ƙara sauƙi, yi kwanciyarka, bari in je in faɗa masa.
To amin Anti Karima, na gode. Jar uba. Akwai ƙura fa. Inda matar can take ta faman karaɗewa kaiwa da kawowa tana nema na, eh, saƙo da lungu. Eh, na yi wa Baraka ƙarya cewa zan yi tafiya. Yanzun nan a ganni na je siyayya. Kai, kashi na fa ya bushe. Akwai ƙura. Kai.
Alhaji, Bello baya jin daɗin jikinsa.
To ko shi yasa bai fita ba ne yau?
Amma me ya same shi?
To, ya ce ciwon ciki ke damunsa.
To ya fito mana a samo masa magani, ya je ya kwanta a ɗaki haka?
Ya ce ya sha wani magani amma asalin maganin da yake amfani da shi ya manto shi a birni.
Kai. To amma ya saba irin wannan ciwon cikin ne?
Yau ki ce mutum ba kanta kenan.
Na gaji da komai. Wannan wani irin rayuwa ne? Wallahi da na san haka za ta faru lokacin da babanta ya rasu. Da ƙannan suka nemi tafiya da ita da na ba su ita.
Ne faɗa da kowa saboda ta zauna a gurina. Gashi yanzu duk ƙoƙarin ne akan tarbiyyar yarinyar nan ya tafi a banza.
Kin ga Saudatu, ki yi haƙuri, kar ki kuskura ki furta wani magana wanda zai zama na ɓaci. In Allah ya yarda, na tabbatar da cewa duk inda take za ta dawo kuma ba za ta ƙara zuwa ko ina ba.
Haka ne. Ina tunanin duk inda yarinyar nan ta shiga, in Allah ya yarda ba ta ma yi nisa ba kuma za a ganta. Sai dai a yi haƙuri a ƙara tunani, ku tuna ina da ina kuka san tana tafiya, sannan sai a yi tunanin inda za a je a same ta.
Kin ga Saliha, ke ƙawarta ce, kuma na san duk inda kuke zuwa tare kuke tafiya. Ina kike tunanin za a same ta?
Tabbas, mamana, ki kaddara kamar misalin jiya da ranki ya ɓaci kika fita. To yanzu da a ce ke ce kamar yadda jiyan nan ranki ɓaci kika fice, to da in ke ce yanzu ina za ki je?
Sannu. Ya jikin naka?
Da sauƙi a.
Amma abin da nake so in tambaye ka, shin asibitin da ka je can birni ba a baka magunguna ba?
A je sun rubuta manya, amma manta shi ne da zan taho.
To, Allah ya ƙara sauƙi. Amma ciwon ciki fa ba wasa ba ne.
Ni gaskiya na fi so sanyi ne na yanayi na koma birni saboda in je in ci gaba da shan sauran maganin da na bari.
To shikenan. Bari dai ka ɗan samu sauƙi mu ga yadda za a yi, domin gaskiya ban son haka ɗin nan. Allah ya sauƙi.
Amin ya. Na gode.
Ya mace baiwar Allah, ya mace baiwar Allah, ya mace,
Ya mace.
Akwai miliyoyin yara mata da ba sa zuwa makarantar boko. Da yawansu na fuskantar barazanar dakatarwa kafin kammala matakin farko na karatun nasu, sakamakon tsauraran al'adu, bambancin addini, nuna fifikon jinsi da ma tauye musu damar cimma burinsu na rayuwa. Wajibi ne daina daƙile karatun yara mata. Lokaci yayi da ya kamata a ba su damar su, domin ilimi wajibi ne kuma hakkin kowane ɗan adam ne a rayuwa. Ilimin 'ya mace shine ginshiƙin rayuwa, domin mata iyayenmu ne.
Girl child is the life giver and the mother of the nation. Let's together take her off the streets and support the growth of a better future.
Wannan saƙo ne daga Hukumar Ilimin Bai Ɗaya, UBEC.
Millions of female children are out of school. Many more face the risk of being withdrawn even before completing 4 years of education. They are victims of social, cultural, and negative religious influences which stall their educational pursuits. Gender inequality in education undermines the struggle for equal opportunities. Stop the subordination of the girl child now. The right to education is the right of every child.
Girl child is the life giver and the mother of the nation. Let's together take her off the streets and support the growth of a better future.
This message is from the Universal Basic Education Commission, UBEC.
Baiwar Allah, ya mace, baiwar Allah, ya mace,
Ya mace.
Kin yi shiru.
Ina kike tunanin za a je a same ta?
Umma, ban san inda za a je a samo ta ba.
Mamana, shi ne abin da na faɗa ɗazu. Na ce ki ƙaddara yanzu misali idan ke ce aka ɓata miki rai sai kika tunzura kika fita, to ina za ki je?
Ke kenan da kike da hankali. Inda ita Jimman wata ne, ai ita ma nan gidan ya kamata ta zo.
To amma Saudatu, tambaye ki. Shin ke a iya tunaninki biki yi mata wani abu da zai iya sa ta harzuka ko ki tunzura ta ba har ya sa ta yi wannan tafiyar? Kin san yaran yanzu kaɗan za ka musu sai su kumbura su fita.
Alhaji, da alamu dai yau ma babu maganar siyayyan nan tamu. Dan na ga Bellon ma bai da lafiya.
To ni ma ni abin da na gani kenan. Da alamun Alhaji kwata-kwata baya son ya bar gidan nan yau.
Ai ina ganin wannan ba wani abu bane. Yanzu kowaccen ku ku rubuto duk abin da kuke so. Da an fita kawai sai a siyo muku ko?
To yanzu maganan wainar fa, ka haƙura da cin na wajen kenan a yi maka na gida?
Wallahi ni ma dai na shiga wani taraddadi. Ina ganin kawai ai mun kawai wannan a gida ko?
In ban da abin Alhaji, abin nan fa za a iya yin shi a gida. Mai kyau ma me sai an je an siyo shi a kasuwa.
To ni ma abin da na gani kenan, abin da za a yi yanzu a gama yanzu yanzu nan a kammala.
Alhaji, kwana biyun nan fa ban gane maka ba.
Oh, akwai ɗin kenan ko?
Wai me ya faru tsakaninki da ita ne? Idan da za mu san abin da ya faru tsakaninki da ita, kin ga da sai mu san ta inda za mu fara neman ta.
Ba abin da ya faru tsakanina da ita.
Shikenan, da ta ce ba abin da ya faru da ita. Shikenan, sai ku zauna ku yi tunani lungu da saƙo da kwararo na ko'ina a cikin garin nan, da inda kuka san tana shiga, da inda kuka san ta sani ko an santa, sai ku yi tunani ku fara bi ɗaya bayan ɗaya, daki daki daki, kuma insha Allahu za a ganta. Allah ya sa a ganta ɗin. Allah ya sa a ganta. Ni zan fita waje in tsaya. Eh, ku shirya ku yi harama ku fita. Allah ya sa a ganta.
Maganar ta fa gaskiya ne Alhaji. Kwanan nan fa ban gane maka ba. Na ga kwanan nan sai wani kulle-kulle kake yi da kai da Bello. Har kana ce mishi akwai wani abin da kake shiryawa zuwa an jima za ku tattauna.
Saboda ba a so mu ji ba?
Lallai, to ina son ku gane cewa wannan maganan bata shafe ku ba, magana ce tsakanin 'yan uwa. Ehe.
Alhaji kenan. Canzawar kuma fa. Jiya nan fa har kaji ka siyo mana.
To da ba a saye?
Kana saya, amma fa shi ma sai mun roƙa, kuma sai mun yi da gaske. Jiya nan da safe na roƙa aka hana ni, ba a bani ba, sai gashi da daddare an kawo mana.
Kuma aka ce mu rubuta duk abubuwan da muke so ya siya mana ba? Alhaji, ka gaya mani gaskiya, in fa akwai wani abu, ka faɗa mana yanzu.
Gaskiya ne. To ainihin yanzu na fahimci wani abu. Yanzu na gane maganar da ake cewa mace ba a mata gwaninta. Ku faɗi abu a saya muku, shi ma ya shiga cikin jerin zargi. Lallai ne, haka ne. Ina so in tabbatar muku cewa babu komai a wannan maganar. In ma akwai wani abu, to wataƙil za a ji daga baya.
Bata dawo ba. Bata dawo ba.
To wai yanzu ina yarinyar nan za ta je ne? Ko dai a cikin dangin mahaifinta akwai wani ne a nan garin?
Inna Sadiya ce kawai dangin mahaifinta a nan, kuma can ɗin ma na je bata nan. Sauran dangin mahaifin nata maza ne kuma duk a birni suke, ba na tunanin za ta je can fa.
Kai, na yi nazarin maganarki. Kila dai can birnin za ta je. Saboda haka baki da lambar ɗaya daga cikinsu ne ki kira ki ji?
Akwai lamban waya. Amma rabon da na kira ko ne magana da wani a cikinsu fa tun lokacin da muka yi baran-baran da su akan maganan karɓan yarinyar nan.
Kin ga Saudatu, ki bar wancan dalilin domin wata dalilin tana koran wani dalilin. Ki ajiye wancan dalilin a baya, Ki wannan dalilin, ki je ki nemo lamban in dai kina da shi, ki kira domin ki sani in tana can za ki sani, in kuma ba ta can kin gani a san abin da za a yi.
Akwai namban waya, amma abin tunanin a nan shine kar in kira ya zamana bata je can ba. Kin ga za su fahimci akwai wani abin da yake faruwa. In ku har suka san da wani abin da yake faruwa, shikenan fa ni yanzu sai abin da na gani fa.
Kin gani, ko ba komai za ki fita daga kokwanto. Idan tana can shi kenan, in kuma ba ta can za a san abin da za a yi. Ni abin da nake so kenan ki.
Gaskiya ne. Bari in jaraba to, bari in jaraba. Ba ni wayanki in kira da shi na wannan gun caji.
To kenan. Kina da lambar ne aka?
Akwai namba a kaina. Ba ta nan? A'a, ba komi. Da gaske nake yi. Eh, matsala muka ɗan samu da ita kawai shine take min maganan ku. Ta ce min za ta zo gurin ku. Ka san yara. Eh, ka yi haƙuri. Shi ma ka ba shi haƙuri. Na san na yi laifi ban kyauta ba, ku yi haƙuri. Ba komi, na gode. Insha Allah in ta shigo zan haɗa ku da ita. Na gode.
Ba ta can ko?
Ba ta can.
Amma na fahimci wayar da kuke yi. Kin ga ko ba komi an samu nasara.
Ni fa gaskiya tunanina ya ƙare. Duk inda nake tunanin yarinyar nan za ta je, na je ba ta can. Su ma dangin baban nata sun ce min ba ta can. Allah ka san inda yarinyar nan take.
Ubangiji Allah ya sa ta dawo gida.
Amin ya Allah.
Kin ga ina ganin abu ɗaya ya rage mana tak ne. Shine mu je gidan mai anguwa. Mu sanar da shi. Shi kuma in ya so sai ya sanar da sarkin gari. Kin ga su ne jagororin al'umma. Daga nan su kuma za su yi iyakacin yin su su tabbatar da cewa yarinyar nan ta dawo.
Ya mace baiwar Allah, ya mace baiwar Allah, ya mace,
Ya mace.
Akwai miliyoyin yara mata da ba sa zuwa makarantar boko. Da yawansu na fuskantar barazanar dakatarwa kafin kammala matakin farko na karatun nasu, sakamakon tsauraran al'adu, bambancin addini, nuna fifikon jinsi da ma tauye musu damar cimma burinsu na rayuwa. Wajibi ne daina daƙile karatun yara mata, lokaci yayi da ya kamata a ba su damar su domin ilimi wajibi ne kuma hakkin kowane ɗan adam ne a rayuwa. Ilimin 'ya mace shine ginshiƙin rayuwa domin mata iyayenmu ne.
Girl child is the life giver and the mother of the nation. Let's together take her off the streets and support the growth of a better future.
Wannan saƙo ne daga Hukumar Ilimin Bai Ɗaya UBEC.
Millions of female children are out of school. Many more face the risk of being withdrawn even before completing 4 years of education. They are victims of social, cultural, and negative religious influences which stall their educational pursuits. Gender inequality in education undermines the struggle for equal opportunities. Stop the subordination of the girl child now. The right to education is the right of every child.
Girl child is the life giver and the mother of the nation. Let's together take her off the streets and support the growth of a better future.
This message is from the Universal Basic Education Commission, UBEC.
Baiwar Allah, ya mace, baiwar Allah, ya mace,
Ya mace.
To ni zan fita.
To, a dawo lafiya.
Ina fata dai wannan abin da aka rubuta su kenan, don ba na son sai na dawo a ce da ni ba kaza ba kaza.
Ni dai nawa iyakacin shi kenan, ban dai sani ba ko ita.
Eh, ita ma abin da ta ce kenan. Ah, ina Jabir ne?
Yana ɗakin uwarsa, kai kuma kana ɗakin uwar gidanka. Baka neme shi ba ne shi yasa baka gan shi ba.
Babbar magana. To yanzu na neme shi. Yana ina?
Jiya kafin ka dawo ya yi bacci, kuma da daddare ma ya tashi ya hana ni bacci. To sai da safen nan da na mishi wanka sai ya koma.
To, ba damuwa. Idan na dawo na gan shi.
Ah, ya tashi ma ai. Ya tashi tun ɗazu yana tare da Bello.
Yana tare da wa?
Hmm?
Bellon da ba shi da lafiyan ne za a bar shi da yaro?
Ai, Alhaji, sai ka ce baka san halin Jabir ba. Daga tashin shi ya kama Uncle Bello, Uncle Bello.
Yanzu yana can kenan?
Yana can tare da shi.
To, bara na je na gan su ma gaba ɗaya.
Baiwar Allah, baiwar Allah, baiwar Allah, baiwar Allah, ya mace, ya mace, ya mace, baiwar Allah, baiwar Allah, baiwar Allah, baiwar Allah, ya mace, ya mace, ya mace, baiwar Allah, baiwar
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ya.
Na gajiya.
Sannu da zuwa.
Yawa. Jabir, kana nan tun jiya baka neme ni ba? Eh? A Bello, ya jikin naka?
A da sauƙi wallahi, alhamdulillah.
Allah ya ƙara sauƙi.
Amin summa amin ya. Yaya na ce ya maganar tafiya na ne.
Yawwa, tunanin da nake, me zai hana mu kira mahaifiyarka sai ta sako maganin a mota sai a aiko?
Yaya, ni na fi so in je in anso da kaina kawai.
To akwai dai alamun ka gaji da garin nan ko? Kai ɗin a haka yanzu har za ka iya shiga mota kai tafiya?
Eh yaya, zan iya.
Dan ni tunanin da nake yi kenan. Tunda haka ne, ka yi haƙuri mu ga zuwa yamma. Idan jikin naka ya sauƙi to, in kuma akwai wani abu sai mu je asibitin nan garin kawai a sha samu magani.
To shikenan yaya.
Amma suka san baka da lafiya suka barka da wannan mai ƙiriniyar?
Wallahi ga nan tun da ya zo ma bai yana ta wasan shi.
Kawo shi nan bari mu je tare. To, Jabir, zo mu tafi.
Jika.
Eh, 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 ciki, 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 ciki. To yi tsallen mu gani wannan.
Baiwar Allah, baiwar Allah, baiwar Allah, baiwar Allah, ya mace, ya mace, ya mace, baiwar Allah, baiwar Allah, baiwar Allah, baiwar Allah.
Tumat kallo, tumat kallo, tumat kallo, tumat kallo, tumat kallo, tumat kallo. Kallo, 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 kallo. Aish, ai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kar ma ka yi wani yunƙurin wani zama. Dan na ganka. Wannan wani irin salo ne?
Menene na wani kirkiran jinya kuma?
Wallahi Anta Karima, akwai wata 'yar jagwal ne. Wallahi shi yasa da nake so in ɗan kauda.
Yaushe ka zo garin da har ka aikata abin rashin gaskiya? To ma waye san kama a garin?
Ni fa ba wata rashin gaskiya na aikata ba, Anti Karima. Wasu mutane ne kawai suke ta faman nema na. To da suke nema na shine nake so in gansu, in san me dalilin da yasa suke nema na. Shi yasa.
Shi yasa dare ɗaya kake son ka koma birni? To ma su wa ma suke neman ka ne? Me zai hana mu faɗa wa yayanka? Ko ya kira hukuma?
Kai. A Anti Karima. A kar ki faɗa masa. Ki bari ni da kaina. Ni da kaina zan same su in shawo matsala. Dan Allah dan Annabi kake faɗa masa, dan ba na so ya sani.
Idan ba ka son na faɗa masa, sai dai mu yi kasuwanci. Mai zai hana ka faɗa min abin da kuke shiryawa da yayanka da baya son mu sani, kuma abin da yake shirin yi kwanan nan? Ka faɗa mini.
Anti Karima, zan faɗa maki amma a bisa sharaɗa guda biyu.
Ka faɗa mini ko menene sharuɗan, zan bi in dai har zan ji abin da nake so in sani.
So na farko, gaskiya ba na so ya fahimci cewa ni na faɗa muku, saboda akwai matsala. Abu na biyu kuma, ba na so ki gaya mai cewa ni na gaya muku wannan magana.
To ashe sharuɗan ma ba su da wahala, ko akwai wani abin ne kuma daban?
A'a, shikenan.
To ka faɗa mini.
To gaskiya dai yaya na
Za ka faɗa min ne ko kuma so kake ne in sanar da shi cewa baka kwana a gidan nan ko duk dare, sannan kuma ana neman ka a waje?
A'a, a'a, aure zai ƙara.
Aure? Kuma wace ce matar?
Ai ni na faɗa miki iya.
Bello, ka faɗa mini wace ce matar, kuma a ina take, kuma yaushe ne auren?
Na? Nan da sati ɗaya, kuma a nan unguwan take. Jiya ma mun je gidansu. To amma da muka je ni ban same ta ba, ban ganta ba, ni ban ma sanya fuskan yarinyar take ba.
Yanzu auren nan da sati ɗaya ne za a yi, shine Alhaji bai faɗa mana ba? Ai wannan cin amana ne.
Anti Karima, ke haƙuri. Mun yi da shi akan cewa zai faɗa muku. Kuma ba ma a daɗe da sa ranan ba. A jiyan nan ne da muka je aka sa ranar bikin nan da sati ɗaya.
Duk ɗaya ne Bello. Watan shi yasa ya so mana kaji? To zai haɗu da ni.
Amma dai dan Allah dan Annabi, Anti Karima, kin san mun kin ma alƙawarin cewa ba za ki faɗa mai ba, dan Allah ka ki ga mai cewa ni na faɗa miki.
Ka yi haƙuri Bello. Ban sani ko zan iya ije wannan alkawarin ba.
To Anti Karima kuma kai.
Ya mace, ya mace, baiwar Allah, ya mace, baiwar Allah, ya mace,
Ya mace.
Akwai miliyoyin yara mata da ba sa zuwa makarantar boko. Da yawansu na fuskantar barazanar dakatarwa kafin kammala matakin farko na karatun nasu, sakamakon tsauraran al'adu, bambancin addini, nuna fifikon jinsi da ma tauye musu damar cimma burinsu na rayuwa. Wajibi ne daina daƙile karatun yara mata. Lokaci yayi da ya kamata a ba su damar su, domin ilimi wajibi ne kuma hakkin kowane ɗan adam ne a rayuwa. Ilimin 'ya mace shine ginshiƙin rayuwa, domin mata iyayenmu ne.
Girl child is the life giver and the mother of the nation. Let's together take her off the streets and support the growth of a better future.
Wannan saƙo ne daga Hukumar Ilimin Bai Ɗaya, UBEC.
Millions of female children are out of school. Many more face the risk of being withdrawn even before completing 4 years of education. They are victims of social, cultural, and negative religious influences which stall their educational pursuits.
Gender inequality in education undermines the struggle for equal opportunities. Stop the subordination of the girl child now. The right to education is the right of every child.
Girl child is the life giver and the mother of the nation. Let's together take her off the streets and support the growth of a better future.
This message is from the Universal Basic Education Commission, UBEC.
Baiwar Allah, ya mace, baiwar Allah, ya mace.
Ya mace.
Akwai miliyoyin yara mata da ba sa zuwa makarantar boko. Da yawansu na fuskantar barazanar dakatarwa kafin kammala matakin farko na karatun nasu, sakamakon tsauraran al'adu, bambancin addini, nuna fifikon jinsi da ma tauye musu damar cimma burinsu na rayuwa. Wajibi ne Daina daƙile karatun yara mata, lokaci yayi da ya kamata a ba su damar su domin ilimi wajibi ne kuma hakkin kowane ɗan adam ne a rayuwa. Ilimin 'ya mace shine ginshiƙin rayuwa domin mata iyayenmu ne.
Girl child is the life giver and the mother of the nation. Let's together take her off the streets and support the growth of a better future.
Wannan saƙo ne daga Hukumar Ilimin Bai Ɗaya, UBEC.
Millions of female children are out of school. Many more face the risk of being withdrawn even before completing 4 years of education. They are victims of social, cultural, and negative religious influences which stall their educational pursuits. Gender inequality in education undermines the struggle for equal opportunities. Stop the subordination of the girl child now. The right to education is the right of every child.
Girl child is the life giver and the mother of the nation. Let's together take her off the streets and support the growth of a better future.
This message is from the Universal Basic Education Commission, UBEC. UBEC.
Ke ce tunani na, samun ki shine cikar buri. Same ki na cika buri na, nake ce mafarki na. Eh, ke ce tunani na, ƙaunar ki na nan cikin raina. Na baki komai na domin kuke ce muradina. Zan ce akan soyayya ke zan yi wa mai sauna. Soyayya min daɗi har ya zarce hasashe na. Eh, so ba kwatance ba, ba za ya zamto misalai ba. Shi ba mutum ne ba, amma yana da idan duba. Ya riga ya kama ni, da ke nake so mu yi arba. Sai ki sanya ni a ranki, ki gane ke ce nake ƙauna.
Eh, kai ne masoyina, matsayin ka ban baiwa kowa ba. Kananan a kalbina, kai ne madubi abin duba. A kaf cikin samari ko a ado, kai ne ake duba. Mahaɗi na raina ko aina, kai ne muradina.
Eh, na so kin so ne, kirkin amana a bar sona. Ni ke nake dubin ki zama uwa gun su ƴaƴana. Kin yi alkawarin cewa ne da ke babu ban kwana. Burin masoya kullum su kasance a tare da juna.
Kai ne tunani na, samun kashe ne cikar buri. Na same ka na cika buri na, ni kai ne mafarki na.
Duk fargabar da kike yi akan in aurar da yarinyar nan wani abu zai faru, babu abin da zai faru. Yarinya za ta zauna lafiya, ki kwantar da hankalinki, babu wani abu da zai faru.
Menene hikiman wai dan zaka ƙara aure ka ɓoye mana?
Cin amana, cin amana.
Da haka kawai haƙuri za ku yi.
To ka koma gidansu, ka faɗa musu cewa ka fasa.
Mata iyayen giji.
In babu ku babu gida, idan kun yi yawa to gida ya ɓaci. Gidan talabijin na Tozali TV na farin cikin gabatar muku da sabon shirinmu mai suna 'Ya Mace.
Ai idan baki wannan tallan ba, babu yanda za a yi a ce za a yi miki kayan ɗaki. Baki ga yanda Sadiya bane da aka yi mata aure aka haɗa mata kayan ɗaki sosai?
Malam, ba fa cewa ne ka bani maganin sarƙewar numfashi ba fa. So nake ka buga min ƙasa na gane maye ko mayan da suka kama min ya.
Shiri ne da ya ƙunshi tsantsar zamantakewar rayuwar tsakar gidan Malam Bahaushe. Tsokaci da kawo gyara bisa taɓarɓarewar tarbiyyar matasanmu gami da haskawa al'umma hanyoyin kare daraja, martaba da mutuncin 'ya mace.
To ko a zamanin jahiliya numfashin ɗanka ba zai tsaya ba. Wai ka tafi wajen malami ko bokaye, ballatana da ilimi ya zagaye ko ina a faɗin duniya. Mutane wai suna so su mai da kansu jahilan ƙarfi da yaji.
Ana ce masa yarinyar nan yoyon fitsari take, gaba ɗaya ya canza. Yake ta yin wa'innan abubuwan da na gaya miki.
Shawaran da zan iya in baka shine ku gaggauta ɗaukan ta kai ta asibitin birni. Domin a wurin ne suke da isasshen kaya na aiki da za su iya gwada ta, su gane wani irin cuta ne ke damunta, su san wani irin magani za su ɗora ta a kai.
Shirin 'Ya Mace zai dinga zuwa muku a duk ranar Lahadi da misalin ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 9 na dare. Daga bisani maimaitin sa ya biyo baya da misalin ƙarfe 3 zuwa ƙarfe 4 na yammacin kowane Talata.
Yanzu duk wannan kuɗin ya bamu don kawai mu yi bikin yarinyar nan da shi?
Wallahi, kin gansu dai.
Amma ai wannan shine salalawa gashin tinkiya, malam.
Malala ko? To yanzu dai ya ce nan naira miliyan 1 ne da rabi.
A malam, dama haka miliyan ɗin yake?
A kasance da gidan talabijin na Tozali TV. Tozali TV, idan ku a ko'ina.
Ku tausaya mata dan Allah, ku agaza mata dan Allah, tana buƙatar taimako dan ya.
Kin bani so da ƙauna, masoyiya, kin fitar da ni a kunci.
Tun da ka isar da saƙon zuciyarka, zancen ka ke saka ni bacci.
Ke mai yin ado da jambaki, kalaman kina ta yawo a raina. Kin gana raini zuciya da ƙaunar ki, karki ja da baya bar guduna. Kin ga zan jure in yi tattaki, zafin rana zan jure jikina. Sarauniya sanninki ina ta gaisuwa, sannan ki zinari.
Zo ka bani hankalinka, ɗauke ni je ka sa cikin 'yan uwanka. Zan so na zama ahalinka, na zauna da wamar farin cikinka. Dangina sun lamunce da bika, daɗi wuya sun ce mun kar na barka. Na yaba halinka, haiba da dukkanin zuwarka, sannan ka.
Tsakanin aranki uwar gidana kan ɗaki, sun ce na haukace domin ki, rashin sani na sanda nake miki. Muna koyar so ne da soyayya, kin so ne tun kafin gani in shirya. Kun ganta soyayyar ta shiga zuciya mai kyalli ya zinari.
Teku bai ki amai daɗi ba, ƙara mini soyayyar ita na zaɓa. Ina son ka ban yi kure ba, ai babu laifi kyautar da na karɓa. Ba ni ba kuka don ba zai mini kyau ba, nesa ta zan kusanta Ka nutsuwarka sannan ka.
Duk fargabar da kike yi akan in an wurar da yarinyar nan wani abu zai faru, babu abin da zai faru. Yarinya za ta zauna lafiya, ki kwantar da hankalinki, babu wani abu da zai faru.
Menene hikiman wai dan zaka ƙara aure ka ɓoye mana?
Cin amana, cin amana.
Da haka kawai haƙuri za ku yi.
To ka koma gidansu, ka faɗa musu cewa ka fasa.
Mata iyayen giji, in babu ku babu gida, idan kun yi yawa to gida ya ɓaci. Gidan talabijin na Tozali TV na farin cikin gabatar muku da sabon shirinmu mai suna 'Ya Mace.
Ai idan baki wannan tallan ba, babu yanda za a yi a ce za a yi miki kayan ɗaki. Baki ga yanda Sadiya ba ne da aka yi mata aure aka haɗa mata kayan ɗaki sosai?
Malam, ba fa cewa ne ka bani maganin sarƙewar numfashi ba fa. So nake ka buga min ƙasa na gane maye ko mayan da suka kama min ya.
Shiri ne da ya ƙunshi tsantsar zamantakewar rayuwar tsakar gidan Malam Bahaushe. Tsokaci da kawo gyara bisa taɓarɓarewar tarbiyyar matasanmu gami da haskawa al'umma hanyoyin kare daraja, martaba da mutuncin 'ya mace.
To ko a zamanin jahiliya numfashin ɗanka ba zai tsaya ba. Wai ka tafi wajen malami ko bokaye, ballatana da ilimi ya zagaye ko ina a faɗin duniya. Mutane wai suna so su mai da kansu jahilan ƙarfi da yaji.
Ana ce masa yarinyar nan yoyon fitsari take, gaba ɗaya ya canza. Yake ta yin wa'innan abubuwan da na gaya miki.
Shawaran da zan iya in baka shine ku gaggauta ɗaukan ta ku kai ta asibitin birni. Domin a wurin ne suke da isasshen kaya na aiki da za su iya gwada ta, su gane wane irin cuta ne ke damunta, su san wane irin magani za su ɗora ta a kai.
Shirin 'Ya Mace zai dinga zuwa muku a duk ranar Lahadi da misalin ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 9 na dare. Daga bisani maimaitin sa ya biyo baya da misalin ƙarfe 3 zuwa ƙarfe 4 na yammacin kowane Talata.
Yanzu duk wannan kuɗin ya bamu don kawai mu yi bikin yarinyar nan da shi?
Wallahi, kin gansu dai.
Amma ai wannan shine salalawa gashin tinkiya, malam.
Malala ko? To yanzu dai ya ce nan naira miliyan 1 ne da rabi.
A malam, dama haka miliyan ɗin yake?
A kasance da gidan talabijin na Tozali TV. Tozali TV, idan ku a ko'ina.
Ku tausaya mata dan Allah, ku agaza mata dan Allah, tana buƙatar taimako. Dan ya